أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، صلاة وسلاما دائمين متلازمين بدوام السماوات والأرضين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukan yabo da godiya da kyakkyawan kirari su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin rahma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jiya da shekaran jiya, wani abu mara daɗi, wani abu na wauta, wani abu na hauka, wani abu na rashin sanin 'yancin ɗan adam, wani abu wadda ko dabbobi ba za su yi ba, ya faru kamar yadda muka sani a garin Jos, inda ainihin matafiya da yawa da yawa sun fito daga Bauchi bayan taro na addini, suka zo za su wuce ta Gada Biyu ta Rukuba, inda aka samu wasu Kiristoci, 'yan ta'addan Kiristoci, mafi yawa 'yan ƙabilan Irigwe, inda suka far musu, suka ringa kashe su, suka kashe mutane sama da 30 da wani abu. Har yanzu kuma akwai wajen 34 ko kaman haka wadda ba a gan su ba, ba a san inda suke ba. Hakika wannan lamari, lamari ne babba, lamari ne mai firgitawa, lamari ne wadda yake buƙatar haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe gurin kawo ƙarshen wannan abu. Hakika wa'annan bayin Allah ba abin da suka yi, ba su ci muku ba, ba su zubar muku ba, sun zo za su wuce kawai don sunansu musulmai, kawai kuka tare suka kashe su. Ba abin da suka muku, ba ku san su ba, ba ƙabilan ku ɗaya ba, ba ma 'yan garin ba ne. In ma kuna faɗa da wasu a garin, to ba su ba ne, su ba 'yan garin ba ne. Sun fito ne za su tafi Ondo State, su 'yan Ondo State ne. In ma wani ya muku wani abu a garin, to ba su ba ne. Kuma ba inda misali aka ce ka tare federal highway, hanya na gwamnatin tarayya, kawai a tare a kashe mutane yadda aka ga dama, a yanyanka su, a kashe su, saboda ana tunanin babu wani abin da za a yi, saboda an sha kashe mutane ana shiru. Mejo Alkali, Janar Alkali, haka a kashe shi, aka yadda shi a cikin ruwa, haka maganan nan ya ƙare babu komai. Mutane da yawa an sha tare su a hanyoyi da yawa, a hanyar Riyom, hanyar Jos to Abuja, a nan hanya, a nan Gada Biyu, an ƙoƙƙona motoci, an yi abubuwa da yawa. Akwai lokacin da aka farma mutane suna sallan Idi, an kashe su, kuma an yi shiru, an yi komai, saboda ran musulmi a ƙasan nan ya zama ran alade ma ya fi shi daraja kenan, ko kuma ya kenan. Tsakani da Allah, wannan wautan, wannan animalistic abun, ba addinin da yadda da shi. Na tabbatar mu a addinin Musulunci abin da Allah yake ce mana: "Man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nas jami'a, wa man ahyaha faka'annama ahya an-nas jami'a." Cewa lallai duk wanda ya kashe wata rai ba tare da laifin komai ba, kuma ko ta yi laifi, waye zai mata hukunci? Shine hukuma. Man qatala nafsan bighairi nafsin, ya kashe rai ba tare da wannan ran ta kashe wani rai ba, ko wani barna a bayan ƙasa, kamar ya kashe rai ne gaba ɗaya, kamar ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya. Wa man ahyaha, wanda kuma ya raya ta, kamar ya rayar da ainihin wato al'umma ne gaba ɗaya. Kuma na tabbatar, ina ga addinin Kiristanci ma a Bible an ce therefore, ina ga Galatians chapter 6 verse 9 in ba na manta ba, an ce, "Therefore, as we have opportunity, let us do good to everyone." Saboda haka in hali yayi, mu kyautata ma kowa. Kaga kyautatawa kare lafiyarsa, kare mutuncinsa, kare addininsa, kare ainihin zamantakewarsa.
Ina ganin lallai ba wani abu ne yake jawo wa'annan lamura sai dai haƙurin musulmai da kau da kansu da yawa. Domin mun yarda da Allah, ko ina za a taɓa mu, an kashe mutanenmu a can ƙasan Yarbawa a kasuwa kawai dalilin ɗan wani abu da ya tashi, wa'yanda ma ba 'yan garin ba ne, ba 'yan gurin ba su je su ne, an kashe su. An yi EndSARS, daga EndSARS ya juya aka ringa kashe mana mutane, ana ƙona musu motoci. Daga nan arewa ana kashe 'yan arewa musulmai, ana ƙona musu motoci, ba abin da aka yi. An yi wannan abun a Imo State, an tara musulmai an kashe akan wani abu daban wadda ba ruwansu a ciki, ba a yi komai ba. Yanzu kuma ya taro ana tara hanya, dama an saba tara hanya, an daɗe ana tara hanya a dai hanyoyi na Plateau State, an daɗe ana tarewa a kashe mutane wadda ba su ji ba, ba su gani ba. To hakika wannan abu bai daɗi ba, kuma lallai ran waɗannan mutane ba zai tafi a banza ba. Ma'ana lalle ba za mu yadda ba sai gwamnati sun ɗauki mataki na me? Gwamnati ta ɗauki mataki na kama perpetrators. Abinda nake nufi da ba za mu yadda ba, ma'ana ba za mu yi shiru ba da rubutu da kuma gaya ma gwamnati haƙƙin da ya ɗora a kanta na ta kamo perpetrators ɗin nan kuma a hukunta su, kuma a biya diyya na each and every soul lost a wannan abin. Babban abin kunya, abin mamaki, with all due respect to the two governors, both governor of Plateau State and that of Ondo State, with all due respect, abin da ya ban mamaki, duk da cewa dukan su lauyoyi ne, kamar gwamnan Ondo SAN ne ma, bayan zama SAN ina ga ya taɓa yin president na NBA. Kamar gwamnan Plateau ya babban lauya ne, former speaker, amma wai su fito da bakin su na cewa wai mistaken identity. What is the definition of mistaken identity? In actually mistaken identity, what is the interpretation of mistaken identity? It means it was a planned work to be what meted against other people. Unfortunately, then it falls against untargeted people. Shi ne mistaken identity. Dama ashe an yi planning kenan a kashe wasu, a kashe wasu musulmai sai ya fada a wasu. In ba haka ba, we need explanation. We need explanation. Me kuke nufi da mistaken identity? What do you mean? What is the interpretation of mistaken identity in your own parlance? Haba. As lawyers, professionals, ministers in the temple of justice, ku zo kuna irin wannan magana cewa mistaken identity. Dama an shirya a kashe wasu ne, sai ya fada akan wasu, sai zama mistaken identity, ko me kuke nufi? So da haka, tsakani da Allah, abin nan yayi yawa. Yau ko Kiristoci musulmai suka tare suka kashe, ba za mu yarda ba. Za mu fito mu yi magana ko mu ce a ɗauki mataki, domin ba addinin da ya yarda a kashe wani rai, ba wani addinin da ya yarda a kashe rai haka kurum, rai ba abin da ya yi a kashe. Ba za mu yarda ba, ba za mu amince ba, ba za mu amince da irin wannan animalistic abubuwa da ake yi ba, ba za mu amince da irin wannan kisan gilla da ake yi ba. Enough is enough. Dole dole muna kira gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Plateau, lallai lallai ta yi ƙoƙarin zaƙulo mutanen nan da suka aikata wannan abin kuma a hukunta su. Nan na General Alƙali haka aka ta yin wasa, aka tafi, wato jinin shi ya tafi a banza. The soul of the innocent victim are crying to heaven for vengeance. Enough is enough. Constitutionally, kowa yana da right ya zauna a inda ya ga dama, kowa yana da right of movement ya shiga inda ya ga dama.
with limitations. Chapter 4 da ya kawo fundamental human right, ya kawo wayannan abin categorically, ya yi magana a kai. Ga African Charter on Human Right, ya yi bayani a kai. Yaya kullum kullum sai dai a kashe musulmai, kullum sai dai a tare hanya a kashe musulmai? Mutanen nan ba 'yan Plateau State ba, ba 'yan Jos ba, ba wani abin da ba ku san su ba, ba ku taɓa ganin su ba. Kawai don sun ɗauki suna musulmai kun tare su, kun kashe su. Yau in wani ne muku wani abu, shikenan. Yanzu kaddara kaddara da kuka tare su kuka kashe su, kun tare su a Jos kun kashe su, sunan su musulmai. Allah ya rufa asiri, sai wasu kiristoci su ma sai suka biyo hanyar Kano, ko kuma suka biyo hanyar Nasarawa ko wani state haka inda musulmai suke da yawa, sai su ma musulmai suka tare su suka kashe su. Misali, ba ku ja babban fitina a bayan ƙasa ba? Najeriya tana fama da rashin tsaro, tana fama da tashin hankali da abubuwa da yawa. Despite the fact ana samun ci gaba wannan karan, ana fama da Boko Haram, ana fama da banditry, still kuna so ku jawa mutane wani fitina. Gwamnan Plateau, dattijo, kai dattijo ne, tun da ka zo kan mulki kake ƙoƙarin dawo da zaman lafiya, kuma mun shaida haka. Amma na ji mamakin magananka da kai da kace wai mistaken identity. Haba gwamna, ina magananka na peace mission? Ina magananka na rescue mission? Babban abin da yasa kowa ke respecting ɗinka a Plateau, musulmai tun daga sama har ƙasa, saboda kai mutum ne wadda ka fara ka gwada adalci na me? Na kawo zaman lafiya. Ka yi ƙoƙari a wannan gefen gurin kawo zaman lafiya. Kada ka bari shekara 2 da ya rage maka akan mulki a ɓata ma legacy ɗinka. A ƙa'idan zaman lafiya, ka fi sauran gwamnoni biyu consecutively da suka wuce gurin ƙoƙarin kawo zaman lafiya a Plateau, gurin ƙoƙarin adalci. Ka yi ƙoƙari ta wannan gefen, amma kada ka bari saboda son zuciya ko wani abu within shortest period of time na shekara 2 da ya wuce da ya rage maka ya zama cewa ka ɓata rawanka da tsalle. Ya kamata let us call a spade a spade. Ka fito ka condemning ɗin abin da aka yi, kuma a je a kama. Na ji labari wai ana ce wai an kama mutane shida ko mutane 12. Mutane 12 sun yi kaɗan su kashe waɗannan mutane. Mutane ne da yawa. Dole a je gurin, duk wanda aka samu a kama, a caje shi for counseling offenders, for screening offenders. Suna screening din, gashi mutane sun yi laifi, ko kuma kuna me, kuna ainihin wato ɓoye waɗanda suka yi laifi. Duk wanda yake gurin a kama shi, a bincike shi, zama suspect for what? Ya zama suspect da ake zarginsa da ainihin wato screening din offenders. Wajibi ne tsakanin da Allah musulmai mu tashi. Ina kira ƙungiyoyin addinin musulunci, dole ku haɗa ƙarfi da ƙarfe a yi wadda za a yi akan wannan lamari. JNI, ke ne uwa, dole ki tashi. MURIC, Fityanul Islam, Munazzamat Fityanul Islam, JIBWIS 1, JIBWIS 2, Jundullah, Fitiyatul Qadiriyya, Nasiriya, Qadiriyya, kai da duk wani ƙungiyoyi na addini, dole dole ne, wajibinmu ne, wajibinku ne. Mulan, wallahi haƙƙin jinin nan gaba ɗaya ya ɗora a kanku. Wayannan ƙungiyoyi su NASFAT ne, suwa duka, dole ne akwai haƙƙin ku nemo ma wannan jini da ya zuba, sai kun nemo musu ‘yancinsu, sai kun sa an yi adalci. Wallahi ba za mu zuba ido ba, za mu bi duk hanyar da ya dace na shari'a, legal way, legal way, muga lalle an yi adalci. Kuma lalle irin wannan abubuwa da yake faruwa, wallahi ba musulmi ba ko kirista aka ma, wallahi ba za mu amince ba. Za mu fito mu nema musu ‘yancinsu, saboda Najeriya ƙasanmu ne duka, kuma haka Allah ya ga dama ya ajiye mu a Najeriya duka, kuma dole dole mu zauna tare, ko ana so ko ba a so, kirista da musulmai dole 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 a zauna tare. To amma wannan wani irin Wannan wani irin rashin mutunci ne, wani irin dabbanci ne, wani irin wauta ne? Kawai mutane sun zo wucewa ku tare su, ku kama su, ku kashe su, ba su ci muku ba, ba su bar muku ba, babu laifin da suka yi. Menene laifinsu? Sunansu kawai musulmai. Wallahi yau inda Kirista ƙwaya ɗaya aka kashe a Kano, ko aka kashe a Jigawa, ko aka kashe a Katsina, yau za ka gani kamar duniya za ta tashi. Za ga yadda za a yi. Ina Amnesty International? Shin naku abin bias ne ko na mutane na wani gefe ne ba na wani gefe? Ina masu ainihin wato rajin daga an yi abu su ce za su kare haƙƙin ɗan adam, ina kuke? Shin abin naku na wani gefe ne, ba wani gefe ba ne? To wallahi ba za mu yadda ba. Jinin musulmai ba zai zuba a banza ba, ya zama cewa ko da yaushe ana kashe mutane. Kuma wannan abin ya sha faruwa a Jos, ya sha faruwa a Plateau State, musamman wannan gada biyu da uku ba. Sani cewa an kashe mutane da yawa. Idi nan an je sallar Idi an kashe mutane, har yau shiru, babu wani abu. Yau sun yi wancan, ai ba wani abu ba ne, jin daɗi ne, saboda an raina doka, ba a son a yi abin da ya dace, shi yasa ake abin da aka dama. Nan an yi, an kashe mutane a Idi, magana ya ƙare. An zo an kashe alƙali, magana ya ƙare. An kashe mutane daban, magana ya ƙare. Shi yasa aka ji daɗin yau bara a mai, yau bara a taɓa wa'annan. Kagan aka yi shiru, gobe za a taɓa wasu, jibi kuma gida-gida za a ringa bi, ko kuma tasha-tashan mota ana bi, duk wanda aka shi musulmi ne a zaƙulo shi a moto a yanka, ba abin da za a yi. To ba zai yiwu ba. Dole ne gwamnatin tarayya, tsakani da Allah, maganin shugaban ƙasa ce ya condemn. Therefore, tsakani da Allah, lalle gwamnati na jiha da gwamnatin tarayya, muna so mu ga abu a fili. Kuma muna kira da musulmai, ku yi haƙuri, lokacin za ku ɗauki doka a hannu. Musulunci bai da ɗaukan doka a hannu ba, bai yadda ba. Kar kowa ya ɗauki doka a hannunsa, kowa ya yi haƙuri. Dole ne zuciya ta ɗagu, ido ya kaɗu, ko ina ya yi ja, dole ne hazo ya firgita. Amma muna roƙonku da ku yi haƙuri, kar kowa ya ɗauki doka a hannunsa. Mu bi legal way, mu ga abin da gwamnati za ta yi. Tunda ga kotu, ga abubuwan da ya faru, mu ga, mu bi legal way, mu tabbatar lallai lallai an yi me, an yi ainihin adalci. Wannan jini na mutanen nan ba zai tafi a banza ba. Wayanda aka ji musu ciwo ba za su tafi a banza ba. Dole a hukunta waɗanda suka kashe waɗannan mutane. Bayan haka kuma dolen dole a biya diyyan jininsu, jini guda ɗaya da ya zuba. Wallahi tallahi mu a gurinmu akan a kashe mana mutum ɗaya, a kashe mutum ɗaya, gara rusa ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aban nan dai da ya daɗe, wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nas wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Ko wannan ɗakin da Allah yake ce mana wa adhin fin nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amik. Ɗakin nan da Allah ya ce a je a ziyarta, wadda ake zuwa aikin hajji a ziyarta, to gara a rusa shi a bombing ɗinsa akan a taɓa rai guda ɗaya, saboda rai guda ɗaya ya fi girman Ka'aba ɗin a lokaci. Tsakani da Allah, ban ga abin da zai sa, ina maimaita wannan guri, gwamna, musamman ma gwamnan Ondo, ya bani mamaki. Kai da aka kashe ma jama'a, don kai ba musulmi ba ne, don ba ‘yan uwanka Kiristoci aka kashe ba, ka fito ka ce mistaken identity. Kana lauya, kana SAN, ka taɓa riƙe president na NBA. With all due respect, sir, with all due respect, it is totally injustice. What you have said is totally injustice. Mutanen ka fa aka kashe ba, wadda mu ɗin da muke maganan nan ya kamata ka fi mu jin zafin abin da ya faru. Ɗan state ɗinka ne, jama'anka ne, kai ne first citizen, wadda jininsu ya rataye a wuyanka, an kashe su a wani guri, amma ka zo baka nuna ɓacin, ka ce mistaken identity. Wato dan ba Kiristoci ba ne ‘yan uwanka, dan musulmai ne aka kashe, shi yasa ka faɗa haka.
Yau da a ce 'yan Ondo State ɗin nan Kiristoci ne aka kashe su, ko a Kano ko a Zaria ko a wani guri, wataƙila da ba za ka faɗi wannan kalmar mistaken identity ba. Za ka ce dole a san abubuwan da za a yi, za ka kari team na lauyoyi da jami'an tsaro a san yadda za a yi. Amma da yake ba 'yan uwanka ba ne, ba Kiristoci aka taɓa ba, Musulmai aka kashe, shi yasa ka tsaya kana ce mistaken identity. Kai lauya ne, babba ne sosai. In aka ce mistaken identity, ɗazu na faɗa, me ake nufi? Dama an shirya za a ma wasu, sai wasu kuma suka faɗo, sai suka taka sawun ɓarawo ke. Tsakani da Allah, lallai Musulmai dole mu tashi a tsaye gurin kare 'yancinmu, gurin kare mutuncinmu ta hanyar da ya dace, in a legal way. Ba a san mu da faɗa ba, ba a san mu da neman faɗa ba. Duk wanda kuma ya nemi faɗa, misali, wannan ba ƙa'idan karantarwar Musulunci ba, ya bi ƙa'idan karantarwar zuciyarsa ne. Amma fa haƙƙinmu ba za mu bari ya ringa tafiya a banza ba. Haƙƙinmu yadda ya dace mu nema, mu nema ta hanyar da ya dace, ta shari'a, yadda constitution ya tsara yadda za ka nemi haƙƙinka, haka za mu tsaya mu nemi ainihin haƙƙinmu. Kamar yadda na faɗa, mu sani fa, ko an manta da Imam Abdullahi ne na Yelwan Gindin Akwati, wadda har award aka bashi na duniya? Kiristoci nawa ya kare? 200 da wani abu, tare da shi da na'ibinsa suka zuba su a masallaci, suka me, suka saving ɗinsu saboda kada wasu ɓata gari su kashe su. Amma yau ‘yan uwan wannan mutumin, Imam Abdullahi nan da ya saving ɗin ‘yan uwanku wajen mutane 200 da wani abu, yau ‘yan uwanku su suka kashe ‘yan uwan shi. Ku da ya saving ‘yan uwanku, su suka kashe ‘yan uwan shi. Wani irin, ina adalci a nan? Ina adalci? Gwamna, ka sani, har Government House ka kira wannan bawan Allah, ka girmama shi, duniya ta martaba shi. So da me? Musulmi ne, ko mai aiki da koyarwan Musulunci. Mai aiki da koyarwan me? Musulunci. Menene koyarwan Musulunci? Shine salama. Kullum fa assalamu alaikum, kullum salama, zaman lafiya, zaman lafiya. Kuma da yana daga cikin haƙƙinka ka kare maƙwabcinka kada a cutar da shi. Haƙƙin maƙwabcinka a kanka. Ya ga za a cutar da su, za a zalunce su, za a kashe su, ya kare su, ya ba su mafaka, su 200 da wani abu. Yau amma ‘yan uwan waɗanda ya kare su suka fita, suka je suka me, suka ainihin kashe ‘yan uwansa. In muka zo ta wannan gefen, al-muslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi duk inda yake. Yau ‘yan uwan, yau ba amma yau ga duniya tana kallo abin da aka ma, cin mutunci da aka ma Imam Abdullahi. Ya ba da rayuwansa don kare Kiristoci. Yau ga wasu Kiristoci sun tare ‘yan uwansa Musulmai, sun gididdiba su, sun kashe su. Wallahi addinin Kiristanci bai koyar da haka ba. Ka duba Bible, ka ɗauki kalmar love, soyayya, ƙauna, za ka same shi a guri daban-daban sama da guri 30 a cikin Bible, yadda ya ringa maganan soyayya da ƙauna, ko bai ce ka ƙaunaci Kirista ba kawai, ka ƙaunaci ɗan Adam a matsayinsa na ɗan Adam wadda Allah ya halitta. Wadda Allah ya halitta. Halittan Allah, ko da dabba ne, ka so shi. Amma na abin ko dabbobi ba za su yi ba. Shin an shirya ne, biyan ku aka yi, ɗauko hayan ku aka yi, shin menene ma na dalilin ku tare su kashe su? Dan kawai sun bi ta Jos? Jos ba Najeriya ba ne? Ko hanyar ba hanyar gwamnati ba ne? Ko kuma a'a, Musulmi ba shi da haƙƙi a garin Jos? Ko Musulmi ba shi da haƙƙi ya bi hanyar Jos ne? Musulmi ba shi da haƙƙi ya bi hanyar Jos? To wallahi ba zai yiwu ba. Enough is enough. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, akwai Kirista aka ma wannan abu, za mu fito mu yi magana hanyar da ya bi na a kare jininsa a kare. To wallahi lallai lallai ne gwamnati biya mu haƙƙinmu, shugaban ƙasa ya biya mu haƙƙinmu. Haƙƙinmu suna nan da yawa. Na farko, lallai jami'an tsaro su zaƙulo waɗanda suke wannan abun, wadda ake suspecting kuma ya ɓoye waɗanda suke wannan ba a kama shi for screening offenders.
Kuma a arraigning ɗinsu, a musu hukunci daidai da laifinsu. Bayan haka, a biya mu diyya. Duk jini ɗaya da ya zuba, wallahi ba mu yafe ba, sai an biya. A biya diyya. Bayan haka, waɗanda ba su da lafiya a ɗauki nauyin treatment ɗinsu. Bayan haka, wadda aka kashe su a ɗauki nauyin iyalansu, makarantansu, ci da shansu da abubuwansu da yawa. Yanzu a cikin wadda aka kashe akwai wadda mutane sun fi 20 a ƙasan shi, akwai wadda mutane sun fi 10 a ƙasan shi, akwai mutane wadda sun fi 30 a ƙasan shi. Yau an jefa 'ya'yan shi cikin damuwa, sun zama marayu na dole, ba yadda za su yi. Matan an jefa sun zama me? Sun zama ainihin cikin bala'i da masifa. An kashe musu mazaje, 'ya'ya an kashe musu, an kashe musu iyaye, ba su ji ba su gani ba. Suna murna, suna waya da mazajensu za su dawo, yara suna waya da iyayensu za su dawo, 'yan uwa suna waya da 'yan uwansu za su dawo, malamai suna waya da almajiransu za su dawo, almajirai suna waya da malamansu za su dawo. Kawai sai suka waye gari suka ce an kashe su. Gara ma wa'yanda misali ma an same su a kashen, wa'yanda ba a gansu ba, still missing, ba mu san ya ake yi da su ba. Shin naman su suka dafa suke ci ko yaya? A fito mana da su. Jama'a, wallahi wajibi ne san matakin da za mu yi. Ɗan adam, jinin ɗan adam yana da daraja. Allah bai taɓa halittan kamar ɗan adam ba. Allah na ce, "Wa laqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kasirin mimman khalaqna tafdila." Allah bai taɓa halitta kamar ɗan adam ba. Shi yasa ɗan adam yana da daraja, yana da mutunci, yana ɗaukaka sosai a gurin Allah. Lalle jinin ɗan adam jini ne mai kyau. Ina magana ɗan adam ma kawai, ba wai ko wani addini ko wani addini, ko pagan ne ko bautan wuta mutum yake yi, baka da dama ka zo kashe shi. Kai, mutum ya zo ya ce kaza ne Allahnsa, baka da dama ka zo kashe shi haka kurum. Balle bayin Allah ga su da addini, musulmai, ga su da iyalai, sun tafi harkan addininsu, sun dawo kun tare su kawai kun kashe su, kun cinye ko kun sha jininsu. Kuma gwamnoni da inda abin ya faru, da state ɗin da aka yi abin, da kuma shi gwamnan da aka kashe mushi jama'a saboda ba 'yan uwansa ba ne, ka fito ka ce kana mistaken identity. Wannan abin ya ɓata ma jama'a rai, wannan abin ya ɓata mana rai. Lawyer, where is the dignity of the legal profession? Many people are paying priceless and valuable things akan su protecting ɗin image ɗin wannan profession. Amma bai kamata a ce, with all due respect, a ce wannan kalma ya fito daga bakin lauya, lauyan ma SAN, ka ce mistaken identity. Yau da Kiristoci aka kashe, ba za ka yi wannan magana. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan damuwa. Da ƙarshe, ina ba 'yan uwa musulmai haƙuri, mu yi haƙuri. Wayannan mu mun tabbatar shahada suka yi. Mun tabbatar shahada suka yi. Annabi yana cewa, "Man mata duna dinihi fil janna." Duk wanda aka kashe shi saboda addininsa, dan aljanna ne. Ko ma naqamu illa an yu'minu billahi al-azizul hamid. Wallahi ba a musu haka ba sai dan kawai sunansu musulmai. Ba a musu haka ba sai dan sun yi imani da Allah. Ba a musu haka ba sai dai dan su musulmai ne yasa aka musu haka. To mun tabbatar da cewa Allah ya karɓi shahadansu. Muna roƙon Allah ya karɓi shahadansu. Allah ya gaya mana, "Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim." So da haka mun tabbatar da cewa suna cikin jin daɗi, suna cikin rayuwa inda rabbihim, rayuwa na indiya ta gurin ubangijinsu, saboda an kashe su ne akan addini. Kuma alhamdulillahi, ya zama ma ba kasuwa suka fito ba, ba wani harkar duniya suka fito ba, sun fito ne gurin addini, kuma aka tare su aka kashe su saboda sunan su musulmai ne masu addini kaza. To wallahi Allah ya karɓi shahadansu. Muna ba 'yan uwa haƙuri, kada kowa ya ce zai ɗauki doka a hannunsa. Kamar yadda nake samun labari, an sa 24 hours curfew a cikin Jos. Jama'a, ku yi ƙoƙari ku kare. Saboda haka yanzu in ba haka ba sai a je a cutar da kuma wanda bai ji bai gani ba. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku bi umarnin gwamnati na zama da aka ce an sa curfew, ku zauna a gida, ku yi haƙuri. Kar kowa ya ɗauki doka a hannunsa. Mu ci gaba da addu'a, ba kuma zallan addu'a za mu yi ba. Addu'o'i kala-kala za mu yi. Za mu yi addu'a Allah kare mu.
Za mu yi addu'a Allah ya wargaza, ya tona asirin waɗanda suke wannan abu. Allah ya wargaza su, Allah ya lalata su, Allah ya tona asirinsu, Allah ya sauko musu da masifa da bala'i, Allah ya duk wani masifa, kalan masifa Allah ya sa musu. Bayan haka za mu yi addu'a kuma mu bi legal way. Ba za mu ce mun yi addu'a ko mun zauna ba. Zulƙarnaini Allah ya ce wa atainahu min kulli shay'in sababa, sai Allah ya ce fa atba'a sababan. Allah ya bashi sababi akan komai. Duk abin da zai yi, ai ya je mahudar rana da faɗuwa, amma da Allah ya ce wa atainahu min kulli shay'in sababa, ai bai zauna ya naɗa hannu ya ce addu'a kawai zai ba. A'a, bayan ya yi addu'a fa atba'a sababan, ya bi wannan sababin kafin ya isa ga muradinsa. Za mu yi addu'a Allah kare mu, za mu yi addu'a Allah kamar zaman lafiya, kuma za mu yi baƙar addu'a. اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم، اللهم دمرهم تدميرا. Za mu yi wannan addu'a, kuma za mu bi legal way na me? Na ƙwato 'yancin. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril min kulli dhanbin wa khati'a wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ورد الله الذين كفروا بغيظ لم ينالوا خيرا وكفى الله من القتال وكان الله قويا عزيزا. ورد الله الذين كفروا بغيظ لم ينالوا خيرا وكفى الله من القتال وكان الله قويا عزيزا. إنا كفيناك المستهزئين، إنا كفيناك المستهزئين، إنا كفيناك المستهزئين. والله يعصمك من الناس، والله يعصمك من الناس، ولن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أذل المشركين والمشركين، اللهم دمر أعداءك وأعداء الدين، اللهم عليك بكفار جوس، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم، اللهم أنزل عليهم طيرا أبابيل، اللهم أنزل عليهم طيرا أبابيل. يا ذا الثناء لا ينحصر، إني غلبت فانتصر. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين.